To, a nasarori kamar yadda ka ce, gaskiya ba za su ƙirgu a wannan ma'aikata. Amma idan zan tafi kai tsaye, baka ƙwaya ɗaya kawai, shine daina aikata laifi da mutane suka yi na traffic, wato laifuka da ake aikatawa a kan danjoji inda ake tsaye da mutane su tsaya a ba da hannu a tafi. Gaskiya mun daina samun wannan. To kuma wanda a da ya zama farilla ne, ba wani wanda za ka ce wannan yana da hankali, wannan ba shi da hankali, kowa ko kawai ike yi kawai ya nemi hanyarsa da zai tafi. Ran da na fara aiki a wannan gidan, na sa aka fara kame na wanda suka yi laifi. Da na zo gidan, ni da kaina sai da na sha mamaki cewar a wannan ba zai yiwu ba, domin wata ran za a iya samun mob action ma, saboda mutum ya kai 1000 a wannan ranar da aka kama, rana ɗaya da ran da na ɗauki aiki na fara yi. So wannan ya bani tunanin na buɗe sauran offices, yadda kowane office zai dinga kula da wasu shiyoyi, maimakon daga duk inda aka kama. Yanzu da daga Kurna an kama mai laifi an kawo shi nan, da daga BUK in aka kama mai laifi sai an kawo shi headquarter nan, daga Gyaɗi-Gyaɗi in aka kama mai laifi sai. To sai muka buɗe offices daban-daban daban, ɓangaren Kurna, ɓangaren Sabon Titi, ɓangaren Hotoro, ɓangaren Haɗeja Road, ɓangarori daban-daban ga su nan duk muka buɗe. Saboda haka sai ka kama mutum 1000 misali ba tare da ka san ma ka kama ba. Can bai fi mutum 50 ba, can mutum 60, can mutum 70, maximum kamar nan headquarter mutum 100. So ana iya containing ɗin wannan. To tun da aka fara yin wannan, gaskiya laifuffuka na traffic ba a samun su a yanzu. So kaga babu nasarar da ta wuce wannan. Nasara ta biyu shine samar da kayan aiki. Mun tarar da motoci duka ba sa yin aiki, guda uku ne na tarar da su wanda suke aiki. Kuma a guda uku nan da suke aiki yanzu, mota hukumar Karota 60 da babura kana gani wanda da ƙwaya biyu ne, ɗaya ne kuma yake da ya lalace, tsoho ne. To yanzu muna da sababbin babura 30 da muke aiki da su, da wasu 20 su ma a ƙara babura kusan 50 da muke aiki da su a yanzu, duk a cikin wannan ƙanƙanin lokaci. Sannan ma'aikata suna zuwa aikinsu wanda da ba sa zuwa ɗin. To wannan shine nasarar da aka samu. Kuma da kowa yana zaɓar inda za a kai shi aiki, saboda kowa ɗan gata ne a wannan gida, domin wancan wani kwamishina ya kawo shi, wancan wani ɗan majalisa ya kawo shi, wancan wani darakta ya kawo shi, wannan kowa. To kowa sai a kirawo shugaban hukuma a ce ga abin da ake so. Ni dai tunda na zauna a nan ban yadda an ce a kai wani guri kaza, a cire wani daga guri kaza ba, babu. Kowa na kai shi gurin aikinsa don cancantarsa da ƙoƙarinsa. To wannan shi ma ya ba mu nutsuwa ta aiki da samun biyayyar aikin da su kansu ma'aikatan. Kuma da tun ana yin maganar har kowa ya gane cewa ba wanda zai ce min ga wanda ake a wani ɗan gata, a gatanka kawai aikinka. To ba a yi min magana yanzu a ce a kai wani guri kaza ko a kai wani, baya yi.
Kwanan nan gwamnatin jihar Kano ta sanya doka na taƙaita babura.
Har yanzu ba mu samu report na kwacen waya da aka yi ba tun da aka kafa dokan nan, wanda babban matsalar da abin da ya dami jami'an tsaro suka ba wa gwamna shawarar ya dakatar da amfani da babura daga ƙarfe 10 na dare shine wato ainihin kwacen wayar. Su ne manyan laifukan da suka da sace-sace da ake da babura. To bayan nan da aka yi, har yanzu gaskiya ban samu wani rahoto ba. Kuma 'yan adaidaita sau sun yi compliant, kuma dama wasu tsirari ne a cikinsu suke aikata laifin, ba wai kuɗin goro aka yi musu ba. Ba kai mamakin yadda gwamna yake riƙe jihar Kano ba? Ai sanda aka ce an baka aiki, wato kana jawo hannayen da za su iya taimakon ka ku gudanar da aikin. Kowa ka ɗora masa abin da za ka yi. Kana daga nan yanzu misali ka ga ina zaune a nan gidan, ba sai na fita na je wani ofis ko na je wani, duk gashi nan kowa ina kallon sa.
Da abin da yake da wasu gurare namu wanda duk mun haɗa CCTV, gashi ina gani, ina daga nan sai in kirawo ma'aikaci na na guri kaza, kai, me yake faruwa? Gashi nan naga kaza, naga kaza. Ina daga nan, daga zaune a office, ban je ko ina ba. To saboda kowa ya san kana kallonsa, zai yi abin da ya kamata. Duk ofisoshinmu mun haɗa su da wannan CCTV. To haka consumer ɗin, dama mun san gurin, kuma mun ja waɗanda suka san harkar kuma da amana, suna kuma gudanar da aikin da sauran ayyuka. Task force da gwamna ya bani har guda biyu, wanda shi ma muna gudanar da aikinsu, kamar na tourism development levy. Yanzu motocin ma ba sa fita aikin saboda kowa ya yi saiti, yana biyan dues ɗinsa. Wata 3 kawai muka yi gaba ɗaya ko ina muka yi capturing data na hotel, restaurant da sauransu da sauransu da sauransu. Saboda haka musamman hotels mun san guda nawa ne, guda nawa suke biya, kowa nawa yake biya. So an sani, kawai za mu yi googling ne a kwamfuta ɗinmu mu gani ga hotel wanne ne ya biya wannan wata, wanne ne bai biya ba. Wanda bai biya ba, mu rubuta masa reminder cewa you have 48 hours ka biya kuɗin ka na haraji. Kuma da sun ga takardar mu suna complying. Ba wani hotel da muka samu wata matsala da shi tun da muka fara aikin nan. Su kuma su shugabannin sun ba mu haɗin kai. To maganar sirrin shine kawai ka saka hannaye wanda za su iya. Yanzu ku ɗauka ku aka yi daga gidan rediyon ku ko Pyramid ko Prime Time News aka ɗauke ku. Yanzu ai shi MD ɗin yana can a zaune, amma ga shi ku kun fito kun zo za ku gudanar da aikin. To division of labor kenan. Wasu kuma sun tafi wani guri, wasu a yau sai ku haɗa labarai kusan guda 20 ko 30 a cikin news ɗin. Saboda me? Saboda an ɗauki wanda za su iya ayyukan, sun je kuma sun nemo labaran sun kawo. To haka ake yi. Da ka ɗauki wanda za su iya taya ka aiki, shikenan, kai sai ka ba su kayan aikin. Su ne da aikin, kai kuma ai ta kallon kai ne ma da credit din, bayan su ne da credit din. To kuma gaba ɗaya babban credit din gwamnati ake gani ta yi, mai girma gwamna ne da credit din, tunda gwamnatinsa ce ta yi, shi ya sa a yi. So ina muku fatan alheri.